Za mu saurari wani muhimmin jawabi da malami a yayin saukar karatun Bukhari da ake a duk watan Safar a gidan Ƙadiriya.
وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. شاق النبي. الحمد لله. Muna karanta gaisuwa gare ku, muna karanta godiya gare ku, kuma muna so kafin a rufe majalisa ta Ashafa ta Qur'ani ta Bukhari da addu'a ta Fatiha, jefa kalma ɗaya ko biyu a gare ku, saboda wannan munasaba munasaba ce babba da yawa yau. Zan yi maganganu ne akan abin da ya shafi waɗansu abubuwa dangane ni gami da yin ittijaha na da kuma waɗansu muhimman al'amura da Allah ya fito su akan duniya ga musulmai. Amma gami da fuskance-fuskance na nan gida, ina cewa ƙadarawa, Allah ba ku haƙuri. Abinda nake nufin ba ku haƙuri kansa, da yawa gata zai wa mutum yawa, sai ce ma Allah ya kulansa, sai ce Allah ya kulansa. Gata an yi masa yawa aka aura kai zama rayuwar mutum yawa mai hankali da cikin kamar gata ne. Ko da yake wani zai ga babu abin da ya same shi da rayuwa ta, babu abin da ke cikin labarin na ƙaura. To wannan abu ba wani abu ne mai damuwa ba. Gado abin farin ciki ne da mu cewa mu tsaya a mazauni wanda yake muna ganin akan duniyar gado muke na shugaban da ke sallallahu alaihi wasallam. Dukkan alherin da Allah ya gudanar a hannun shugaba da albarkar da ta samu duniya gabar yamma kudu arewa, bai sunkuya ya bar duniya ba face waɗansu suka yaƙi shi har ƙarewar ransa, kuma bayan ya ƙaura suka ci gaba da yaƙi da sahabbansa, ba an biya da wannan alherin ba. To saboda haka kuma dan mun ga waɗansu wanda ba sa son inuwar ba za mu damu ba. Da yawa zan shige, na shige, waɗansu ne mun haka, waɗansu ne mun haka, waɗansu ne mun haka, waɗansu ne mun haka. Sai in waiwayo in ga mutum kuma in ce daki, bai san kuma na ce daki ba, amma kuma zan tsaya ce zan lura da waye. Saboda ni ina ƙirga wannan abu Ɗaukaka ce babba a gare mu. Da yawa wanda zai ya juya zaharar bijanni, wallahi sai na kamance shi har ta kai ga idan ya doso sai su dinga cewa da a gaya mun sunan da kare magana da na mance shan sunan dan da yanzu zuwa zai kula tuna malamin na manta shan sunan da mai so da wanda yake baya so, duk wani aiki na Allah kuma kwaikwayo ne. Abin da yasa wato da yawa waɗansu Allah ya jarabe su da dukiya ba su san yi wa saboda kada waiwaye su a ce su yi wa Allah wani abu. Sun fi san in Allah ya arzuta wani alheri na Allah, sai abin da zan ga dama suka yi, kar a samu wani mutum da ya isa ce musu tambayi su yi wani abu wanda za a rubuta musu lada a yau. Waɗansu abin da ya shiga tsakanina da su kenan. Waɗansu abin da za ba sa matso kenan. Allah ya ba su wani abin da yiwuwa ne a ce su yi abu kaza na addini. Wa idza kanat an-nufus kibaran ta'ibat bi muradiha al-absar. Wa idza kanat an-nufus kibaran ta'ibat fi muradiha al-absar. Wa idza kanat an-nufus kibaran ta'ibat fi muradiha al-absar. Idan zukata suka zama manya, to jukuna za su wahala a cikin irin tabbatar da irin muradodin da waɗannan jukuna, waɗannan rawuka sai su wahala. Kuma saboda haka su jama'an nan dukkan su an ba su wahala, kowa yana gudun wahala. Irin wani a ce da shi kaza, wani a ce da shi kaza, wani a ce da shi kaza, wani. To wannan magana ce annufuzul kabira, duk wanda ya daga da sai ya wahala. To mu mun gode Allah da yi mana baiwa. Ba mun ce mu ne masu nufuzul kibaru ba, amma muna da sha'awa a kwaikwayon su. In na ce da ku yau ku zo ku yi aikin masallaci, gobe ma zan ce da ku ku zo ku yi aikin zawiya, jibi ce da ku ku zo ku yi aikin makaranta, gata ce da ku ku zo ku yi. Muddin ina numfashi sai na sa a yi aikin Allah. Ko zan farin jini gurin ku ko ba zan yi. Kun ce da ku ku zo ku yi aikin makaranta, gata ce da ku ku zo ku yi. Muddin ina numfashi sai na sa a yi aikin Allah. Ko zan farin jini gurin ku ko ba zan yi. Kun ji ko? Haka al'amuran. Kuma za a saka shi abun ba a damu ba in yayi shi kenan bai ba, idan kai ka ba da abin da aka ce ka yi nauyi ka sauƙi. Wanda ka sa shi lamarin kuma yana gurin na shi da shi sun kusa. Idan dai har ka ga ya kamata dangane da tsakaninka da Ubangiji ka gaya wa wannan mutum yi kaza, kaga lallai akwai fuskantuwa sani da Allah ga wani mutum ko wani mutum ko wani yaro ko wani babba yi kaza. Faɗa masa, za mu faɗa masa, kuma ya rage tsakaninsa da mahaifi ko ya yi ko kada ya yi. Wannan nauyin ba a yi da mu na sai da mu mun sai. To waɗannan sun shafi irin maganganun da muke, shirye-shiryen da muke, mun sha abin da ya ƙarfi. Dole a samu irin waɗannan al'amura. Yanzu ga makarantar Ma'azu, an ce ba ta isa ba, an ce kulliyar Turaku ba ta isa ba, an ce jami'a Ba da daɗewa ba akan ta zama jami'a da zan yi kula a cikin
Allah.
Akan sai ta zama jami'a da zan haɗa kan malaman gabas da na yamma da na kudu da na arewa, guma-guman addinin musulunci duk inda suke su ne ruhin addinin musulunci, zan je in gan su. Waɗansu a Makka suke, waɗansu a Iraq suke, waɗansu a Masar suke, waɗansu a Malaysia suke, waɗansu a ina ne. Duk sai na gauraya su.
Allah.
Wannan girgizar ba za a bar ta ita kaɗai ba, saboda ku 'yan Najeriya ko ku yi ƙoƙari ku nemi Allah ya taimake ku akan ɗaukar nauyin da zan muke fuskanta muku da shi, ko kuma kar ku yi shi Allah ya ɗauka.
Allah.
In kun gaza, haka shi ne ya fuskance ku da shi kuka kasa shi. In kun lada da Allah, wannan lada ne na Allah, daidai lada na wani. Abin da za ka yi ladan wani da ya abu ka zama da abu. Ina in ka ƙi shi kenan ba, Allah ba ladan nan zai koma wurin Allah ba. Allah kai ba wasa ba ne. Zancen kamar misali uniform. Malami amin umana ulahi, al'ulama umana ulahi. A makwafan ma'aikata. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, a kowane lokaci akwai malaman Allah yake duban su ne a makwafan annabawa, ko ka yarda ko baka yarda ba. Idan ka yarda shi kenan, baka yarda ba, in Allah ya yarda in haka din ne, to shi yana ganin zai muku. Wannan ce ku dinga fararen kaya, misali, kwaɗaitarwa ne kan alheri. Kun ba lallai sai na gaya muku ga dalilin da nake ku dinga yin fararen kaya kuna zuwa wurin zikiri a wannan kwanuka, ko za mu naɗe da ku mu dinga, ko kuma wani lokaci kuma za mu ga cewa kada ku yi. Allahu a'lam. Amma a yanzu muna ganin alkhairin haka, kwaikwayo ga shugabanninmu waɗanda suka saka, suka ce ni haka. Ni ma ban dogara da ƙwaƙwalwar kai na kan cewa kai fararen kayan ba. Malaman Ƙadiriya ne, iyayenmu da kakannin kakanninmu su suka rubuta wannan abubuwan, suka ce ya kamata a yi. To, na ga lokaci ya yi, muka ce a lokaci ku yi a yi.
أخبرنا.